Turƙashi yadda sojojin ƙasar Nijar suka zama jarumai abin nunawa a Afirka. Yanzu haka dai za a iya cewa sojojin na Nijar sun fara nuna ma ƙasar Faransa babban kuskuren ta da ta yi a rayuwa. Yanzu haka dai ana ganin cewa babban kuskuren Faransa a Afirka shine wato yacce ta ci gaba da mulkar ƙasashen Afirka kuma tana zalunta su, tana cutar da su. A ƙarshe kuma tana kwashe dukiyarsu. A wannan karo dai za a iya cewa ƙasar Nijar ita ta zama zakarar gwajin dafi, wato ta hanyar nuna ma ƙasar Faransa irin kuskuren ta tafka a Afirka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a ta cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka, a kuma inda muke tafka muhawara da kuma kawo muku sharhi da labarai na safe, wanda kuma muke kawo muku da safe ƙarfe 8:30 da kuma zuwa ƙarfe 3 na rana. A yau za mu tattauna ne dangane da wato yacce haɗin gwiwar ƙasashen wato Burkina Faso, Mali da kuma za a iya cewa ƙasashe da dama a Afirka, irin yadda suke samun goyon baya, ko kuma a ce a babban abin da ya janyo wato mutane ke ƙara goya ma sojojin Nijar baya shine dama da dama ƙasar Faransa ba wai a Afirka ba kawai, a ƙasashen Turai ma da ma ƙasashen Musulunci. Za a iya cewa ƙasar Faransa ta addabi ƙasashen Musulunci, wanda za a iya cewa tana ɗaya daga cikin ƙasar da ke ba da contribution, ma'ana wajen ma'ana dai da Hausa shine gudunmuwa yadda za a rusa wato ƙasashen Musulunci. Sai kuma gashi a wannan karo za a iya cewa a ƙasar Nijar ta yi maganin ƙasar Faransa ta hanyar wato yi mata turjiya da kuma wato nuna mata bata isa ba a duniya. Yanzu haka dai wannan yana ɗaya daga cikin babban abin da yasa ƙasar Faransa ke jin kunya a duniya, kasancewar ƙasashen da ke ƙarƙashin ta sun fara bijire mata, wato suna kuɓucewa daga ƙarƙashin mulkin mallaka da take musu. Yanzu haka dai za a iya cewa idan kuka lura a yanzu haka karsashi da kuma fawa da ita ƙasar Faransa ke da shi ya ragu a idon duniya, musamman ma a sauran ƙasashen Afirka da take mallaka. Musamman ma idan aka ɗauki a juyin mulkin da ya faru a ƙasar Nijar wanda aka kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum. In kuka lura, ECOWAS ta matsa murya, wato ta matsa ma Nijar ƙaimi a daidai satin farko da aka yi wannan juyin mulki. Hakan yana faruwa ne sakamakon iza wutar da ƙasar Faransa ke yi ma ƙungiyar ta ECOWAS. Domin ko yanzu bincike ya tabbatar da cewa ƙungiyar nan ta ECOWAS da ake ta maganganu a kanta ta kasance Turawa ne da dama ke control ɗinta, wato suke a iza wutar rikici akan cewa ta je ta afka ma Nijar. Wannan dai asiri ya tonu, a tuni mutane da dama sun fara gano a shirin ƙasar wato Faransa na ƙoƙarin afka ma Nijar. Sai wani abu da ya fito a kwana biyun nan wanda za a iya cewa ƙasar wato za a iya cewa ƙasashe da dama wanda suke ci gaba da goya ma Nijar ɗin baya, irin ƙasashen Larabawa da kuma ƙasashen Turai, wanda za a iya cewa an ga abin mamaki. Babban kuma abin da ya faru a kwana biyu da suka gabata, wanda mun kawo muku labari a jiya, cewa a ƙasar Gabon ta nemi haɗa kai da ƙasar Faransa domin a afka ma Nijar, wanda za a iya cewa a take ba tare da wani jiran ɓata lokaci ba shugaban sojojin Nijar mai magana da yawunsu ya fito ya Allah wadai da yunƙurin da ƙasar Benin ta yi, wanda kuma wannan yunƙuri ne wanda za a iya cewa abu ne mara kyau, wanda an samu 'yan ƙasar ma ta Benin a yau ɗin nan sun fara zanga-zangar wato ƙin amincewa da kuma neman yi ma a shugabannin na ƙasar a Benin bore. Da alama dai ƙasar ta Benin ita ma za ta iya bin sahohin ƙasashen da mutane za su iya ɓallewa ko kuma su fara yi ma gwamnatin ƙasar zanga-zanga sakamakon cin amanar sojojin Nijar da wannan ƙasa ta Benin ta yi, wanda za a iya cewa akwai maƙwabtaka, akwai alƙa, amma ba su duba wannan ba har suke ƙoƙarin bawa wato ƙasar Faransa wato matsuguni akan ta fara jibge makamanta, wanda ana ganin da zarar fa ta samu damar ajiye makamanta za ta yi ƙoƙarin afka ma Nijar. Wannan shine babban dalilin da yasa wato aka fara yin Allah wadai da ƙasar Benin, kuma 'yan ƙasar tuni suka fara zanga-zanga wanda suke ganin cewa shugaban ƙasar dole wato yayi murabus. Kun ga daga an fara zanga-zangar murabus, nan gaba fa za a iya kifar da gwamnatin tasa, wanda za a iya cewa alhakin 'yan Nijar ne, domin kuwa babu wanda zai ƙara goya mu baya a yanzu haka, tunda su ma suna da mugun nufi akan ƙasashen Nijar da kuma zaman lafiya Afirka da ma Najeriya. Domin kuwa duk abin da ya taɓa Nijar ya taɓa wato arewacin Najeriya. Wannan shine babban dalilin da yasa a kuke ganin ake ƙyamar wannan yaƙi ko kuma masu neman afka ma Nijar. Fatan mu shine a samu zaman lafiya a kowane lokaci, ba ma fatan rikici ya shafi wato ƙasashen guda biyu wanda suke da matuƙar wato alaƙa da juna da kuma kasuwanci da yare da auratayya.